Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Imara, wallafar Nana Mira. Da daddare aka haɗa lafiyayyar dinner, kowa ya taro, ana zaune ana farin ciki, kowa yana cin abinci banda Imara, wadda ta zuba tagumi tana tunanin mahaifiyarta. A wannan ya lura da ita, hakan yasa ya ce, "Imara, me yasa ba kya cin abinci?" Kowa kallon ta yayi ya ce, "Zo nan." Tasowa ta yi daga wajen da take ta dawo kusa da shi ta zauna. Taba jikinta yayi ya ji zafi sosai, ya tashi ya kama hannunta, bai ce wa kowa komai ba suka fice daga falon. Da kallo Jidda ta bi su don ta san dama ita yanzu tata ta ƙare. Wani famasi ya tsaya ya siya mata magani, sannan suka shige gidansa. Turo baki ta yi tana kallon sa bayan sun fito daga motar. Kama hannunta yayi suka shiga ciki, kai tsaye kuma master bedroom ɗinsa suka shiga. Iya haɗuwa ɗakin ya haɗu, komai na cikinsa ka san da kuɗi aka siya. Tsayawa ta yi, shi kuma ya ajiye makullin motar ya shiga ban ɗaki. Da idanu kawai ta bi shi, sai kuma ta tura baki ta nemi waje ta zauna akan kujera. Bayan kamar mintuna 20 ya fito yana sanye da rigar wanka, gashin kansa sai zubar ruwa yake yi, da alama wanka yayi. Shiryawa yayi cikin wasu ƙananan kaya, wando ne tirikwata sai kuma riga armless. Ya zauna kusa da ita yana kallon wayarsa ya ce, "Tashi ki je ki yi wanka sai ki zo ki kwanta." Saurin kallonsa ta yi sai kuma ta ce, "Ni ba a nan zan kwana ba, ai gida za ka mayar da ni." Dan murmushi Aban yayi ya ce, "Shikenan, tashi to." Tashi ta yi tana tafiya kamar wadda kwai ya fashewa ta shiga ban ɗaki. Kawai ta fito bata samu kowa a ɗakin ba, hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Duba duban kayan sakawa ta yi amma bata samu wani kaya na mata ba. Kamar za ta yi kuka haka ta nemi waje ta zauna tana jiran ya dawo. Har bacci ya fara ɗaukar ta sannan ya shigo hannunsa riƙe da plate da leda. Ajiyewa ya yi sannan ya dawo inda take. Hannunsa ya ɗora akan fuskar ta, ta yi saurin buɗe idanuwanta. Haɗe ranta ta yi ta tashi zaune tana kallon sa. Ya tashi ya bar wajen ba tare da ya ce mata komai ba. "Ni babu kayan da zan saka." Ya juyo ya kalle ta sai kuma ya ce, "Ai kuwa sai dai na ɗauko miki a ɗakin Jidda dan babu kayan mata a nan." Turo baki ta ce, "Ni ba na so wallahi." Murmushi yayi ya ce, "To kuwa sai dai idan na baki nawa, zaki saka kayan maza?" Ta gyaɗa masa kai tana kumbura fuska. Girgiza kansa yayi yana murmushi ya tashi ya ɗauko mata riga. Armless ɗin riga ya ɗauko mata da wando tirikwata. Karɓa ta yi ta shiga ban ɗaki. Saka rigar ta yi ta kalli kanta a madubi. Rigar bata kama ta ba, amma duk sai ta ji babu daɗi jikinta. Musamman da ya kasance babu wata rigar a ciki. Fitowa ta yi bayan ta yafa towel a jikinta. Kallo ɗaya Aban ya yi mata ya ɗauke kansa yana murmushi. Zama ta yi a gefen gadon tana wasa da in yatsun hannunta. Ledar da ya shigo da ita ya buɗe, gasasshen kifi ne a ciki wanda ya ji kayan haɗi sai zuba ƙamshi yake yi. Juyewa ya yi a cikin plate ya zuba mata madarar da ya shigo da ita yana kallon ta ya ce, "Zo ki ci abinci kin ji, sai ki sha magani." Kallon kifin ta yi sai kuma ta ɗauke kai. Har ga Allah ya burge ta, hakan ya sa ta zamo ƙasa a hankali ta miƙe fararen ƙafafuwanta. Tura mata plate ɗin yayi ya ce, "Oya." Kallon plate ɗin ta yi ta ce, "To kai ba za ka ci ba ne?" Girgiza mata kai yayi ta ce, "To ni wallahi sai ka ci." Baki ya buɗe yana kallon ta sai kuma ya murmushi ya ce, "Ni na ce na ƙoshi ko Imara?" Tura baki ta yi ta tura masa plate ɗin gaban ta ce, "Ni dai ka ci wallahi." Hannunsa ya sanya cikin kifin ya gutsuro ya kai bakinta, ta kalle shi sai kuma ta buɗe bakin. Haka ya dinga bata abincin har sai da ya tabbatar ta ƙoshi, sannan ya miƙa mata madarar. Karɓa ta yi ta shanye tas ta yi gyatsa. Kallon ta yayi sai kuma ta rufe fuskarta da hannunta. Dariya yayi ya tashi ya ɗauke plate ɗin yayi waje. Da idanu ta bi shi sannan ta tashi ta shiga ban ɗaki. Wanke bakinta ta sake yi sannan ta fito. Ta yi addu'ar kwanciya bacci ta kwanta. Sanda ya dawo tuni ta yi nisa a cikin baccinta. Hakan ya sa ya raba da ita ba tare da ya bata maganin ba. Ya zauna kusa da ita yana shafa kanta. Haka ta dinga sauke ajiyar zuciya a hankali wata bayan wata. Yana nan zaune har wajen ƙarfe 12 na dare. Sannan ya tashi ya yi mata addu'a ya karo mata gudun AC ya kashe hasken ɗakin ya fita ya barta. Misalin ƙarfe 8 na safe ya buɗe ƙofar ya shigo. Zaune ya same ta a gefen gado tana sanye da kayanta na jiya. Da alama wanka ta yi don har da fauda a fuskarta. Shigowa yayi yana kallon ta ya ce, "Ashe kin tashi?" Murya can ƙasa ta ce, "Ina kwana?" Murmushi yayi ya ce, "Lafiya ƙalau, tashi mu je mu yi breakfast." Ce fuska ta yi ta ce, "Ayya, ni ka mayar da ni gida don Allah, ina so na ga Daddy." Girgiza kai yayi ya ce, "Ai zan mayar da ke, amma sai kin fara karyawa tukunna." Tashi ta yi babu musu yayi gaba tana bin sa a baya. Kaɗan Imara ta ci abincin ta ce ta ƙoshi don duk hankalinta yayi gida. Lura.
Da hakan ya sanya Aban bai takura mata ba, ya ci tashi su tafi. Har suka zo gida babu wanda ya yi magana a cikin su, kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Yana gama fakin ta fito ta shige gidan da sauri, da idanu kawai ya bi ta har ta bace wa ganinsa. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya kashe motar ya fito shi ma. Jidda ya hanga tana tafiya a hankali kamar wacce kwai ya fashewa a jiki. Karasowa yana kallon ta ya ce, "Lafiya?" Dan murmushi ta yi ta ce, "Ina kwana, yaya?" Jinjina mata kai yayi kafin ya ce, "Kin ci abinci?" Gyaɗa masa kai ta yi. Duk da rabanta da abincin tun jiya da rana. Shiru suka yi, can kuma ya ce, "Ina zaki je yanzu?" "Wajen momi," ta bashi amsa a taƙaice. "Okay," ya ce, sannan ta juya ta ci gaba da tafiya. Sosai ya lura da sauyawarta, ta zama wata so silent daga jiya zuwa yau. Murmushi Imara ta yi tana kallon Jadda ta ce, "Na ci abinci fa, Jadda." Girgiza kai Jadda ta yi ta ce, "A'a, ba na son rashin tsoron Allah. Saboda rashin mutunci ya sanya yaron nan ya ɗauke ki ba tare da ya faɗa wa kowa ba, saboda shi tabbatacce ne. Gulma dai ba abin arziki ba ne," Aban ya faɗa daga bakin ƙofa. Hararsa Jadda ta yi ta ce, "To ai sai ka rufe da duka." Kallonta kawai yayi, ya nemi waje ya zauna. Samir ya gaisar, sannan ya shiga danna wayarsa. Murmushi Amir yayi ya ce, "Muhammad, yaushe yarinyar nan za ta tare? Dan gobe za mu koma." Ajiye wayarsa yayi yana kallon Amir ɗin ya ce, "Yau ai ba wani abu za a yi ba, kawai a kai ta anjima idan Allah ya kai mu." Kallonsa Imara ta yi, sai kuma ta tashi ta bar falon ba tare ta kalli kowa ba. Girgiza kai Amir yayi ya ce, "Babu wani abu da za a yi mata?" Gyaɗa kai Aban yayi ya ce, "Abi, duk biɗa ce fa wannan. Kawai a kai ta shine yafi." Murmushi Abi yayi ya ce, "Ko walima ce sai a yi anjima." A fusace Jidda ta ce, "Bar sallamamme, wai a kai ta haka saboda ya shirya yi wa jika ta mugunta ko? To wallahi ta Allah ba taka ba." Hararta Aban yayi, bai ce mata komai ba. Fashewa da kuka ta yi tana kallon Amir ta ce, "To kaga irin halin da ɗanka ke nuna min ko? Saboda rashin ta ido irin nasa har ni zai kama ya zaga." "Zagi kuma, Jadda?" Amir ya faɗa da mamaki. A fusace Jidda ta ce, "Zan yi maka ƙarya ne? Ai dama na san goyon bayan ɗanka za ka yi." Murmushi Abi yayi ya ce, "Muhammad, kar ka sake." To kawai Aban ya ce, saboda a gaban su ne, da Allah kaɗai ya san abin da zai ce mata. Girgiza kai Jadda ta yi ta ce, "O Allah mai iko, kaga yaran nan za su zauna a matsayin kishiyoyin juna, to Allah ya haɗa kansu. Amin," suka amsa da shi, sannan suka shiga wata hirar daban. A ɓangaren Nana, murmushi ta yi ta ce, "Daga ƙarshe dai ashe daman can naki ne, shi yasa kika makale." Langwabar da kai Imara ta yi ta ce, "Ki bari, bana so." Dariya Umaima ta yi ta ce, "Sai ma ranar dina, ya subhanallahi, za mu sha rawa." Kamar za ta yi kuka ta ce, "To wane ne ya ce miki za a yi dina kuma? Ni kan bana so." Ware ido Nana ta yi, sai kuma ta ce, "To sannu malama, to ai ko ke ba kya so mu muna so kuma sai mun yi." Taɓe baki Imara ta yi ta ce, "Ni dai bana so, ni wajen daɗi na nake son zuwa." Umaima ta ce, "Ai kuwa dai ya kamata a ce kin je, jiya kin ga baki san ya tafi ba." Tashi Imara ta yi ta ce, "Bari na je na faɗa wa yaya Aban ya kai ni na gan shi, sai dare zan dawo." Murmushi Nana ta yi ta ce, "To Allah ya dawo da ke lafiya." Tunda ta sako daga saman yake kallanta, ganin ta sanye da wasu kayan, ta saka hijabi. Mama na ganin ta tace, "Zo nan, Imara." Zuwa ta yi ta zauna kusa da ita. Mama ta ce, "Kin tashi lafiya?" "Alhamdulillah," ta faɗa a hankali. Kallanta Jadda ta yi ta ce, "To ko dai wani abun ke damun ki?" Girgiza kai ta yi tana satar kallon Aban. Tashi yayi ya fita. Ganin yadda take kallon sa ya sa mama ta ce, "Ko kina son magana da shi ne?" Saurin gyaɗa mata kai ta yi. Mama ta ce, "To maza tashi ki je ki masa magana." Tashi ta yi ta fice daga falon. Jadda ta taɓe baki ta ce, "Yaro ya koya mata fitsara kenan." Da gudu ta ƙarasa ganin zai shige mota. "Yaya," ta faɗa a hankali. Sakin handle ɗin ƙofar yayi ya juyo yana kallon ta ya ce, "Menene kuma?" Sun koyar da kanta ta yi tana wasa da 'yan yatsunta ta ce, "Ni ka kai ni wajen daɗi na, ina so na gan shi." Numfasawa yayi sai kuma ya ce, "To ki bari sai na dawo." Shiru yayi, nan da nan hawaye suka cika idanuwanta. Girgiza kansa yayi ya kamo hannunta ya ce, "Cewa ne fa ki bari sai na dawo zan kai ki." Fashewa ta yi da kuka ta ce, "Ni kawai ka kai ni yanzu, yanzu nake so na gan shi." Murmushi yayi yana goge mata hawaye ya ce, "Shikenan, mu je na kai ki." Bude motar ta yi ta shiga, sannan shi ma ya shiga motar ya tada suka bar gidan. Jidda kuwa wasu zafafan hawaye ne suka shiga sintiri akan fuskarta, ta sanya hannunta ta goge hawayen. Madadin ta shiga apartment ɗin mama kamar yadda ta yi niyya, sai kawai ta juya ta koma nasu ɓangaren da gudu. Zaune ta samu momi tana waya da wata kawar ta, Hajiya Baturiya. Fadawa jikinta ta yi ta fashe da kuka. Ajiye wayar momi ta yi ta shiga dafa ta tana faɗin, "Lafiya? Me aka yi miki, Jidda? Ke da wane ne?" Kasa magana Jidda ta yi, sai kuka take yi kamar ranta zai fita. Gaba ɗaya hankalin momi ya tashi, dan a rayuwarta ta tsani ganin kukan ɗiyar tata. Rungume ta ta yi tana cewa, "Ya isa haka, ki shiru kin ji, faɗa min me ke damun ki." Dagowa Jidda ta yi cikin kuka ta fara faɗin, "Momi, mutuwa zan yi. Yaya Aban baya so na. Kuma yanzu tunda ya auri wannan yarinyar na sani ba zai ci gaba da zama da ni ba. Momi, Zuciyata zafi take yi min, wallahi ina son sa. Momi, ina son yaya Aban saboda Allah, ba dan wani abu ba. Ni kawai ina so na ga na zauna inuwa ɗaya da shi ne. Ina son ganin sa a kusa da ni. Amma momi, yaya Aban baya so na. Imara yake so, ita yake so momi. Ji nake yi kamar zan mutu wallahi. Zuciyata zafi take yi min momi. Wani irin zazzafan numfashi momi ta sauke tana kallon ta tace, Jidda, ki yi haƙuri, amma idan har da a ce ina da maganin da zai sanya Aban ya zama mallakin ki ke kaɗai, da tuntuni na yi shi. Jidda, ina son kasancewar ki tare da shi. Ina so na ga kina tare da shi domin mahaifinsa shi ke mulkar babbar masarauta. Kin ga a kowane lokaci mulkin na iya dawowa kansa. Jidda, bana so ki rasa Aban. Sai dai duk wata hanya da zan bi na bi, amma abin ya ci tura. Aban ya fi ƙarfin malamai, ya fi ƙarfin bokaye Jidda. Na yi tunanin lokaci ɗaya zan gama da maganarsa kamar yadda na gama da ta mahaifinki. Sai ga shi abu ya ci tura, na gagara Jidda. Amma tunda har za mu iya gamawa da Jidda, to da ita za mu yi amfani wajen ganin an raba shi da yarinyar kamar yadda muka yi amfani da ita wajen haɗa aurenki da shi. Girgiza kai Jidda ta ce, ni wallahi momi ba na son a cutar da kowa, ba na son ganin an saka kowa a matsala. A bar wannan rayuwar momi, wannan bin bokayen babu abin da zai haifar sai wahala. Momi, malaman nan da ake bi ba su da wani amfani. Ni dai babu ruwana wallahi, babu ruwana momi, na fi son yaya Aban ya so ni da kansa. Ba na so a tarsasa masa zama da ni. Idan har ya ga baya so na, wallahi zan rabu da shi momi, ko da hakan na nufin rasa rayuwata ne. Mahaukaciya kawai wadda bata san abin da yake mata ciwo ba. Ni bin malamai tun a gidanmu na fara, domin haka na taso na ga ana yi, kuma dole ni ma haka zan yi saboda na ga alfanun sa. Kuma ke ma ba dan haka ba da ban auri mahaifinki ba. Saboda haka ni bin bokaye da malamai yanzu na fara Jidda. Haka ne, na gode sosai, na gode duk abubuwan nan da kika aikata min Asma'u. Na gode, na gode sosai. Kin ji, ki ci gaba da bin malamai da bokaye kamar yadda kika gada a gidanku. Idan kin tashi daga nan sai ki wuce gidanku. Na sake ki saki uku. Kwallar ƙara Jidda ta yi, ta tashi tana kallon sa Abi da Amir. Karasawa wajen Abi ta yi, ta shiga jijjiga shi tana kuka. Rike ta Abi yayi bai ce mata komai ba. Mami gaba ɗaya ta rikice ta zama kamar wata zarariya. Tashi ta yi tana kuka ta ce, ka sake ni Fadil, ni ka saka Fadil, kace ka sake ni, kace na tafi gidanmu. Bai ce mata komai ba, ya kama hannun Jidda suka fice daga falon. Jidda tafiya kawai take yi amma gaba ɗaya bata ganin gabanta. Wani irin sarawa kanta yake yi har suka shiga apartment ɗin. Wata irin mummunar bugawa zuciyarta ta yi. Dago idanunta wanda suka yi jajar ta yi ta kalli Abi. Kokarin yin magana take amma ta gagara furta ko da kalma ɗaya. Ganin haka yasa Abi rungume ta yana shafa bayanta a hankali. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke sai kuma ta fashe da wani matsanancin kuka. Shiru Amir yayi yana kallanta. Kana gani ka san tana cikin wani hali. Kallon sa mama ta yi tace, lafiya kuwa, menene ya faru? Babu abin da Abi ya ce har sannan hankalinsa na kan Jidda. Wayarsa ya ɗauka ya kira nambar Aban. Ringi biyu ya ɗauka ya ce, ka zo gida yanzu ina neman ka. Daga haka ya kashe wayarsa. Aban da fitowarsa kenan daga gidan General Ahmad ya sake kallon screen ɗin wayarsa. A zuciyarsa yana tunanin abin da ya faru. Reverse kawai yayi ya kama hanyar zuwa gida. A ɓangaren Imara kuwa karasowa daɗi yayi kusa da ita yana kallon ta ya ce, tunanin me kike yi ne daughter? Langwabar da kai ta yi bayan ya zauna ta ɗora kanta a cinyarsa cike da shagwaba ta ce, daɗi ka bani labarin mommy na. Shafa kanta yayi yana murmushi ya ce, me kike so na faɗa miki akan Janan Imara? Komai ma daɗi. Numfasawa ya ce, Janan tana da kyakkyawan hali, tana da kirki, tana da saurin kuka kamar dai ke ɗin nan, tana da kishi, ba ta son abin da zai bata min rai. Sanda ta same ki ta nuna miki ƙauna sosai, kullum burinta shine ta ga kina farin ciki, ba ta son ganin kukanki. Ba mu taɓa tunanin za mu rasa ki ba Imara, sai dai dole muka bayar da ke domin ceto rayuwarki. Mahaifiyarki ta sadaukar da ranta saboda ta kare rayuwarki Imara. Sakonta na ƙarshe shine ta ce a faɗa miki mahaifiyarki tana son ki sosai, kar ki yi fushi da ita. Shashshekar kukanta ya ji ya leƙa fuskarta, kuka ya ga tana yi, shafa kanta ya ce, menene abin da ya sa ke kuka Imara? Addu'a za ki ringa yi mata kin ji? Duk sanda kika yi sallah ki wa mahaifiyarki addu'a, shine abin da zai taimake ta. Jinjina kai Imara ta yi cikin kuka ta ce, daɗi ina son momina, na so a ce na ganta, na so a ce mun haɗu, sai dai ba haka Allah ya so ba. Allah ya ji kanta da rahama. Amin ya ce. Suka yi shiru na wasu lokuta sannan ya ce, tashi ki ci abinci kin ji, yau zan baki abinci a baki. Tashi zaune ta yi tana goge hawayenta ta ce, daɗi tare za mu ci? Gyaɗa mata kai ya ce, eh mana, tashi mu je. Tashi ta yi ya riƙe hannunta suka ƙarasa dining area ɗin. Abinci kala kala aka ajiye musu. Serving ɗinsu ta yi, daɗin ta ya dinga bata abinci a baki, ita ma tana bashi. Haka suka dinga cin abincin cikin farin ciki da walwala. Tana jin wani irin daɗi a cikin ranta. A ɓangaren Aban kuwa ko da ya je gida shiru yayi bayan gama bayanin Abi. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, Allah ya kiyaye gaba. Kallon Jidda yayi wadda take kwance cinyar mama ta zama kamar matacciya. Girgiza kansa yayi ya ce, an jima idan za a kai Imara sai a tafi da ita. Dagowa Jidda ta yi ta kalle shi bakinta na rawa ta ce, yaya ba za ka sake ni ba? Da mamaki ya kalle ta sai kuma ya haɗe rai ya ce, dama ina wasa da ke ne? Sun koyar da kanta ta yi, yayi tsake ya fice daga falon. Duka Jidda ta kawo mata ta ce, sha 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 mara hankali kawai. Za wani ki ce ya sake ki, ki zama bazawara da ƙananan shekarun ki ko? Turo baki Jidda ta yi ta ce, to ai Jadda tambayar sa na yi. Tsaki ta yi ta ce, ni dai ina ganin Masifa kala-kala. Tashi Abi yayi ce, "Allah dai ya kyauta kawai." Bayan salar magariba aka shirya amarya domin kai ta ɗakin ta, har da Jidda 'yan kai amarya dan dagewa ta yi akan sai ta je. Babu yanda suka iya, haka aka tafi da ita bayan an kai ta gidan babanta. Ɗakin amarya ya haɗu ba a magana dan daɗinta ne ya zuba mata kayan ɗaki masu azabar tsada, saɓanin da da duk iri ɗaya ne a ɗakunan nasu. Sai wajen ƙarfe 9 na dare sannan suka tafi. Aka bar ta ita kaɗai a ɗaki. Ita ma Jidda tana nata ɗakin. Misalin ƙarfe 10:20 aka buɗe ƙofar ɗakin nata. Bata ɗago kanta ba, ya shigo yana kallon ta ya ce, "Zo nan, Imara." Hannunsa ta ga ya miƙo mata, ta ɗora nata akai suka fita daga ɗakin. A falo suka samu Jidda tana zaune ta zuba uban tagumi, yanayinta gaba ɗaya ya sauya. Bayan sun zauna yasa suka yi salati, aka yi addu'a, sannan ya fara yi musu nasiha. Shiru suka yi duk suna sauraron sa, jin yadda yake ta zubo ayoyi da hadisai. Sai wajen ƙarfe 11 sannan ya kammala, aka sake yin addu'a. Kallon Jidda yayi, wayar ta tashi ya ce, "Ke ma za ki sake cin kazar amarcin ko?" Sun koyar da kanta ta yi tana murmushi. Leda ya miƙa mata, ta karɓa ta yi godiya, sannan ta tashi ta fice daga ɗakin. A falon ɗakin ta ta ajiye ledar, ta sulale a ƙasa tana sake fashewa da kuka. Abubuwa da yawa ne suka haɗar mata, ga rashin momanta, ga kuma zama da Imara. Duk da a yanzu ko kaɗan ba ta jin tsanar yarinyar a cikin ranta, ta fawwala wa Allah komai. Ita dai burinta kada Aban ya wulaƙanta ta. Tashi yayi yana kallon ta ya ce, "Tashi ki yi alwala kin ji?" Turo baki ta yi, murya a can ƙasa ta ce, "Ni ai bana sallah." Murmushi yayi ya ce, "To shikenan." Tashi yayi ya shige cikin bedroom. Sai da ya daɗe kafin ya dawo, ya sauya kaya zuwa kayan bacci farare. Zama yayi a ƙasan kafet ɗin ya buɗe ledojin da ya zo da su. Wasu kaji ne manya sai tashin ƙamshi suke yi, sai kuma kayan marmari. Ɗaya ledar kuma chocolates ne da alawoyi kala-kala. Kallon ta yayi ya ce, "Zo ki ci abinci kin ji?" Sakowa ta yi dan dama yunwa take ji sosai. A hankali ta sanya hannunta a ciki ta fara gutsira. Murmushi yayi a hankali ya ce, "Ba za ki bari na baki a baki ba?" Turo baki ta yi ta kai naman baki. Daɗin da ta ji ya sanya ta limshe idanuwanta. A haka suka dinga cin abincin har sai ta kusa cinyewa. Shi kansa bai yi tunanin zai ci wannan abincin da yawa haka ba. Bayan sun gama ne ta tashi ta ɗauke ledar ta mayar da ita falo. Sannan ta shiga ban ɗakin falon ta sake wanke bakinta. Ko da ta dawo ɗakin bata gan shi ba, da alama yana ban ɗaki. Jiransa ta yi har ya fito, sannan ita ma ta shiga. Wanka ta yi ta fito tana ɗaure da towel. Bata gan shi a ɗakin ba, hakan yasa ta buɗe wardrobe don an kawo mata kayanta. Wata rigar bacci wadda bata ƙarasa gwiwa ba ta ɗauko ta saka, sannan ta gyara gashin kanta, ta feshe jikin ta turarruka ta kwanta. Nan da nan kuma bacci ya ɗauke ta. Ko da ya shigo wajajen ƙarfe 12 ne ya same ta ta yi bacci. Bai tashe ta ba, kawai ya yi mata addu'a ya kashe wutar ɗakin, shi ma ya kwanta. Washe gari da sassafe ta tashi lokacin ya koma bacci, ta yi wanka ta shirya cikin wata embroidery atamfa mai manyan zane green da baki. Ta ɗaura ɗan kwalinta ya zauna sosai a kanta, sannan ta fice daga ɗakin. Falo ta fara gyarawa sannan ta sauko ƙasa. Babu kowa a falon amma ko ina tsaftsaf yake da shi sai tashin kamshi. Leka kicin ta yi ta ga Jidda tana haɗa breakfast. Taɓe baki ta yi ta fasa shiga kicin ɗin, ta koma wajen dining area. Fridge ta buɗe ta ɗauki madara ta yi komawar ta sama. Kawai ta shiga cikin ɗakin bata same shi ba sai ƙarar ruwa da ta ji wanda ya tabbatar mata da cewa yana ban ɗaki. Zama ta yi a gefen gadon ta ɓalle marfin madarar ta fara sha. Wayarsa ta gani a gefen bedside drawer, ta ɗauka tana jujjuyawa. Tun ranar da ya ƙwace mata wayar da yaya Khalil ya siya mata bata sake ganin ta ba. Sai dai su yi kallo a wayar Nana ko Umaima. Kunna wayar ta yi ta ga babu wani security, aiko ta buɗe. Data ta kunna ta fara yin game dan dama shine abin da ya dame ta. Ko da ya fito bata lura ba dan hankalinta yana kan wayar. Ya kalle ta sai kuma ya girgiza kansa yana murmushi. Shiryawa yayi cikin wasu ƙananan kaya ya gyara gashin kansa sai sheƙi yake yi. Saukar numfashinsa ta ji akan fuskar ta ya sanya ta ɗago da sauri ta ja da baya tana toro baki. Wayarsa ya ƙwace ya ce, "Wane ne ya sa ki taɓa min wayata?" Ɗauke kanta ta yi bata ce masa komai ba. Barin wajen yayi. Ta tashi bayan ta ajiye robar da ke hannunta ta ce, "Ina kwana?" Hararta yayi ya ce, "Dama haka ake gaisar da miji?" Sun koyar da kanta ta yi ya ƙaraso inda take. Hannunta ya kama ya riƙe ya sumbace ta a kumatu duka biyun. Limshe idanunta ta yi, ita kuma ta yi saurin sun koyar da kanta ƙasa. Tana jin kamar ta fashe da kuka. Cikin sassanyar muryarsa ya ce, "Daga yau wannan shine gaisuwar, kin gane?" Gyaɗa masa kai ta yi dan gaba ɗaya jikinta yayi sanyi. Nokin ƙofar da aka yi ya sanya suka juya a tare. Sakin hannunta yayi ya je ya buɗe. Tsaye ya same ta tana sanye da wata abaya blue color. Ta haska fatar ta. Gaishe shi ta yi sannan ta ce, "Dama na haɗa breakfast ne shine nace bar na zo na kira ku." Murmushi yayi dan har cikin ransa ya ji daɗin yadda ta kwantar da hankalinta. Ya ce, "To shikenan, ga mu nan zuwa kin ji." Jinjina kanta ta yi sannan ta juya ta bar wajen. Dawa yayi ya sami Imara na tsaye inda ya barta ta haɗe rai. Da mamaki yake kallonta sai kuma ya ce, "Lafiya dai Imara? Me ta ce maka?" Girgiza kansa ya ce, "Wai Jidda cewa ta yi mu je mu karya." Shiru Imara ta yi irin ba ta yi na'am da al'amarin ba. Hannunta ya kama, murya can ƙasa ya ce, "Dan Allah Imara, ina so ki bar wannan kishin naki. Yanda ta kwantar da hankalinta ke ma ki kwantar da naki hankalin kin ji? Ba na son tashin hankali." Shiru ta yi bata ce komai ba sai hawaye da suka cika kwarmin idanuwanta. Girgiza kansa yayi dan ya fuskanci ita ce za ta bashi matsala ba Jidda ba. Hannunta ya kama suka fita daga cikin ɗakin ba tare da ya sake cewa komai ba. Ko da suka sauka ƙasa suka samu Jidda tana jera abincin. Ƙarasawa yayi ya ce, "Bar na taimaka miki."
Miki kinji. Murmushi ta ce, "A'a yaya, da ka bar shi, kai da kake ango, ai amaryarka ba za ta so ta ga ina baka wahala ba." Girgiza kansa ya ce, "Kin maida ni kakanki ko Jidda?" Dariya ta yi tana barin wajen ta ce, "Haba dai, ni na isa yaya." Dariyar shi ma yayi yana ci gaba da taya ta har suka gama. Juyawa ya ga Imara tsaye a inda ya barta. Kallon ta ya ce, "Zo mana." Da ƙyar take ɗaga ƙafarta ta ƙaraso wajen. Kujera ya ja mata ɗaya gefen nashi ta zauna. Ita ma Jidda ta zauna a ɗaya ɓangaren. Haka suka ci abincin. Ita kuwa Imara sai juya shi take yi don ko loma ɗaya ta gagara kaiwa bakinta. Sai da ta ga irin kallon da yake yi mata sannan ta ci gaba da cin abincin. Bayan sun gama, Jidda ta kwashe kayan. Ba dan Imara ta so ba, sai dan ba ta son ɓacin ran mijinta. Haka ta shiga kicin ta wanke duk kayan da ta yi amfani da su. Bayan ta gama ta fito falon. Zaune ta same su yana danna wayarsa, ita kuma tana kallo. Bata ce komai ba ta haye sama. Jidda ta bi ta da kallo. Sai da lokacin sallar azahar yayi sannan Aban ya tashi ya hau sama. Ko da ya shiga ɗakin bai same ta ba, da alama ɗakin ta ta koma. Wanka ya sake yi ya shirya cikin wani farin yadi mai kauri, ya ɗora hula a kansa, yayi wani irin sayartaccen kyawu. Fitowa ya shiga ɗakin Imara. Kwance ya same ta, tana jin an buɗe ƙofar ta yi saurin rufe idanuwanta tana pretending kamar tana bacci. Ya san sarai ba bacci take yi ba don idanunta ya ƙi tsayuwa waje ɗaya. Sai kawai ya juya ya fita. Bai samu Jidda a falon ba, hakan ya sa kawai ya fita. Masallacin gidan ya tsaya yi sallar azahar sannan ya shiga gida. Dan yau su Amir za su koma Qatar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.